ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هجري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana rana mai sirri irin wannan rana ta Alhamis. Yau muna 25 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Fabrairu miladiya 2023. Alhamdulillah, ‘yan uwa, munasaba da wannan wata mai alhairi, wata na baye-bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mun tattauna al'amura da yawa a ciki. Asalin magana, girmamawa da Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na watan Rajab, Isra'i da Miraji kenan, wanda a wannan tafiya tsarabarta ga ta nan kullum ana yi salloli guda biyar. Bayan kasancewar daman watan yana daga cikin watanni masu alfarma a gurin Allah guda huɗu, tun daga Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram. Kuma wannan wata na Rajab ya zama wato Rajabul Fard, wata tilo wanda a cikinsa Allah ya ba mu fard, Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. To ‘yan uwa, mun tattauna abubuwa da yawa, musamman a tarihin Shehu Ibrahim, kamar yadda ake bibiyan mu da wasiƙoƙinsa ɗin nan da muka karanta a wannan shekara. Duk da dai ba a karanta wasiƙun da yawa ba, sai dai saƙonnin da suka fito a ciki, kusan ko da an sauke littafin, kusan irin abubuwan da za a dinga cin karo da su kenan, irin al'amura na jan hankali, na fita haƙƙin mabiya, isar da saƙo da nasiha ga halittar Allah gaba ɗaya. To ‘yan uwa, mun ji abubuwan da muka faɗa. Za mu karanta mimiya tukuna. Sahi ujina wal humami lil fiyudati sawami.
سايجنا والهمام ذي الفيوضات السوامي.
Sahi ujina wal humami lil fiyudati sawami.
سايجنا والهمام ذي الفيوضات السوامي.
ذوقنا صابه قد فاق أذواق الإذام.
سايجنا والهمام ذي الفيوضات السوامي.
ذوقنا صابه قد فاق أذواق الإذام.
سايجنا والهمام ذي الفيوضات السوامي.
To, alhamdulillah, yana daga cikin tsare-tsaren karatukanmu, saboda mu yadda muka ɗauki wannan karatuttuka program ne mai zaman kansa. To ba a rasa surutai da suke shigowa, musamman ta mutanen waje da suke wucewa. To wannan ta sa wani lokuta ko a irin wannan program ko kuma a wuraren maulidai, masu bibiyan wani lokaci za su ji zikiri ya shigo ba tare da an ce za a yi zikirin ba, ko yaban annabi ya shigo, ko kaman yabo ɗin da muka yi na Shehul Islami. Wato saboda program ne, duk lokacin da hayaniya za ta lalata tsarin, wani lokaci sai mu amfani da wannan dama, sai mu ɗaga sautin zikiri ko yaban salatin manzon Allah. Wannan mimiya ta itirabi ta shigo. Ina yin takadimi gabatarwa saboda yau ce ranar da za mu closing ɗin wannan zama, saboda muna da tafiya kamar yadda muka yi bayani a maulidin Maulana Shehu Ibrahim da za a yi bana a jihar Kebbi, a birnin Kebbi. To yau Alhamis ɗin nan wannan zama shine kaman ƙarshen zaman da za a yi kafin a tafi wannan maulidi, sai in an dawo kuma gwargwadon abin da halara ta yadda sai a yi ci gaba da abin da ake. Daman dai wannan zama da karance-karance gwargwadon iko shi ake yi. To yan uwa, kamar yadda na faɗa, an tattauna abubuwa da yawa na wato wasaya ta Shehul Islami, wanda matuƙa irin wannan abubuwa da aka tattauna, matuƙar mun fahimci abin mun yi aiki, to za mu samu cikin tsira. To jiya Mun duba wannan littafi na Mimiya da kuma wannan littafi na Maza an Shekh, irin yadda jaridu suka ba da shaida a yawace-yawacen Shehu Ibrahim a duniya da irin yaɗa addinin da ya yi. To yau ɗin ma dai lokacin namu kamar yadda yake a kullum ba tsawo ba ne, ba mai tsawo ba ne. Za mu ci gaba da karanta abin da ya sauwaka wannan littafi na Mimiya na Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas. Shehu Tijjani bin Usman. Shehu Tijjani bin Usman. Mimiya mun karanta ta jiya tun daga masu bibiya sun yi yadda mun kalle ta ta wato arba'ata a ƙasa ne. Kaso huɗu ne Mimiya ce magana. Shehu Tijjani ya yi igira'i, ma'ana ya yi jayo hankali, ya zabures, ya nuna waye Shehu Ibrahim, me ya kunsa, me ake samu a cikin lamarinsa, gwargwadon abin da ya kawo. Sannan a ismi na biyu, kamar yadda muka faɗa, shi kuma ya nuna shi fa ganau ne, jiyau ne, taɓau ne. Har ma muka ƙara ko? Shi Shehu Tijjani bin Usman ya zama jiyau, ganau, taɓau. Wanne ne na huɗu? Na? Ƙarau. Ƙarau shi ya ƙare a ciki. Shehu Tijjani bin Usman. To magana ta uku shine yayi bayani, wato fitowa da mutane, wato haƙiƙanin lamarin yanda ba abin yake, amma gwargwadon yanda ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka, za ta iya ɗauka, domin shi Shehu Ibrahim sha'anin ne mai shu'unul haƙi. Sannan a ƙarshe kuma ya khatama ta da istigasa da tawassuli da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To har yanzu muna cikin ismi na farko din, yana gaya maka fada fi mulkin wa ma'in. Shi fa ya kwaranya cikin mulki, ya sauƙaƙa a zamaninsa, kuma babu wanda yake jahili akan haka, domin a sanda aka fi Shehu Ibrahim a 1900, wato shekara ta 1900 daidai a miladiya, a lokacin da ya kai shekara 29 ya bayyana da waɗannan asararai. To a lokacin duniya tana cikin kunci kamar da Shehu Tijjani ya ba da bishara, amma Allah tabaraka wa ta'ala daga kawo sauƙi sauƙi sauƙi, har ma abin ya zama kafin ya kai shekara 64 an ƴaƴanta galibin ƙasashen Afirka na samun ainihin mulkin kai. To wannan fada fi mulkin kenan, samun mulki, kaga ɗan ba kowan kowa ba, da sarakuna ne na gargajiya a lokacin na wato zalunci ma yayi yawa a lokacin, a kama wannan a ɗaure a yi kaza. Haka su kansu mutanenmu na Afirka sun zama bayi, tura mulkin mallaka ɗin da suka zo su kama baƙaƙe su yi tafi da su Turai. To amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu abin duk ya zama tarihi. Kaga fi mulkin wa malin kenan, ga mulki ya yi sauƙaƙa, wanda ba ɗan kowa ba ka gan shi ya zama kansila, ya zama ciyaman, ya zama gafna, ya zama shugaban ƙasa, wanda inda ba dan tsarin wadatun mulki ba babu yadda za a samu haka. Yana cikin yayan talakawa har abada. Amma sai Allah ya sauƙaƙa abin. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Ita faida fa, wato in aka ce ma faida, Tijjaniya kenan, Tijjaniya musulunci kenan. Annabi duk ya faɗi wannan. Idan ka ji an ce Shehu Tijjani ya ce satati faidatun fi akhir zaman wa nas fi gayati ma yakununa alai ko ma yakuna bi, faida za ta zo takurar abin da suka kasance a ciki, amma Allah sai suke zamani, Allah ya faɗaɗa al'amura. To wannan magana ta Shehu Tijjani karama ce, amma asalinta mu'jiza ce ta manzon Allah. Annabi ya faɗi wannan aya ƙarshen zamani ya yi ko? Annabi ya faɗa da malaka Jibril yake tambayarsa a ƙarshe, da ya tambaye shi mal islamu, ya ba shi amsa me islamu, ya ba shi labarin me imanu, Ya ba shi labarin mai ihsanu, wanda hadisi ne mashahuri, amma ya ce a ƙarshe fa habirni an sa'ati, in ba a manta hadisin ba, ba ni labarin tashin alkiyama. Haka Jibril ya tambayi manzo Allah. Manzo Allah ya ce mal mas'ula na bi alama min as-sa'il. Ai wanda ake tambaya ba shine mafi sani fiye da wanda ya tambaya ba. Ka dai sani, ka dai sani, ka dai ka san na sani, ka san na sani ne. To Jibril sai ya sake biyo wato wani usulubi, sai ya ce fa habirni an amaratiya. To ba ni labarin yaya in kiyama ta kusan zuwa ƙarshe ya za'i. Sai annabi ya faɗi sufofi. To akwai faira a ciki. A wannan siffofin da manzo Allah ya faɗa a wannan hadisi, dan kaka je ai Shehu Tijjani ya faɗa, Shehu Tijjani akan Alƙur'ani da sunnar annabi yake ma magana. Shi yasa ya gaya ma idan samitum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i fama wafaqa fa khuluhu fama khalafa faturkuhu. Yanzu da Shehu Tijjani ya ce fai ba za ta zo a ƙarshen zamani, a lokacin mutane suna cikin kunci da bala'in takura, amma Allah sai kawo futuhatu wa fi kushu wa kushufin wa fununil ilmi nami wa hadha bi mulkin wa malin. Aka Shehu Tijjani bin Usman ya faɗa. To hadisi ne asali ga Annabi Muhammadu. Kana saba annabi kwa wuta womai, Allah ya kare mu. Annabi ya ce ai alamomin tashin alkiyama, daman dai shi ba Tijjani ai da Alkur'ani da sunna aka san shi, shi ne Ahlus sunnati. Ana mara ta qala anta lidal amatu rabbataha wa anta ral hufata ri'a ashai ko anta al hufata al qurata ri'a ashai yatatawaluna fil bunyan. Yace alamun tashin alkiyama baiwa ta haifi wurin gijiyarta. Malamai sun yi tafsirai da yawa a magana baiwa ta haifi wurin gijiyarta, amma dai in muka ɗau ɗaya ma yara iyaye sa haifi ƴaƴa da za su zo su gagare su. Mace ta haifi yarinya, da yarinya ta gama primary, ta gama secondary, wala Allah da ta je higher institution shikenan ta zama ita ce mai juya uwarta. In ka ɗauki wannan yanzu akwai. Ko kuma yaro ya zo yana ganin shi fa wayayye ne, shi fa ɗan bana bakwai ne, yana ganin babansa local man ne kawai, wani mutum ne kawai ba gidaji, yana kallon sa bushman ko yana kallon sa wani ɗan ƙauye. Kaga sai abin da ƴaƴan suka yanzu ba wanda ya jahilci wannan, annabi ya faɗi wannan. Amma fiyu batin arziki ya ce wa an taral ufata alqurata, zaka ga mutanen da asali ko takalmi ba su da shi. To a yanzu ba ma takalmi ba, wasu da suke mulkan mu a yanzu suke tare kuɗaɗen mu, wasu da ka daga tarihin su shekaru 50 yayi yawa, zaka ga iyayensu akan dutse suke, daga su sai ganye, ba riga ba wando, wallahi suna kan dutse. Don wasu su a lokacin Sardauna ne ma aka sauko da su daga kan dutse. Amma tun da yanzu sun yi primary, sun yi secondary, sun yi jami'a, sun zo sun samu mukami a gwamnati, sai su dinga wahalar da 'ya'yan asali. Su ne masu gidaje, su ne masu kuɗaɗe, su ne masu wahalar da mutane da mulki. Annabi ya faɗi wannan, Shehu Tijjani jaddada magana yayi. Alƙurata, masu tsara tsira ga su ba takalma, ba sun takalma kuma tsarata, wato huntaye, huntu Bahaushe yake kiran wannan huntu, ko ka kira shi tinki, ko ka kira shi da suffa tumbur, da tumbur da zigidir da huntu da tinki, duk abu ɗaya ne. Annabi ya ce alƙurata, matsaraita, tsirara suke tafiya. Wasu da sai dai su sa kororo, sai dai sa kororo, kororon nan na wato kan dima ake yankewa, kan dima, kan gora sai a yanke da shi ake rufe gaba, saboda ba sutura, sai ganye sai a ɗora kororo kawai. Shine asalin kororo da aka kawo wancan wanda ake masu planning ɗin zubar da inzalinsu. Ai Bahaushe wannan abin da ya kalla sai ga da me ya kama, sai ya kama da wancan kororo. Kan dima, kan gora ake yankewa a rufe gaba da shi. Amma uwa tabbar uba tabbar. Annabi ya faɗi wannan. A Najeriya na akwai kabilun da sai a zamanin Sardauna ma aka san su, cin mutane suke yi, kamar irin su kabilan Yanyam da makamantan irinsu, suna daji. Annabi ya faɗi wannan, ya ce idan ƙarshen kiyama ta zo, ya tatsawaluna fil bunyan, da asalin su talakawan talakawa ne. Kaga fada fi mulkin wa malin kenan. Mulkin ga mulkin ya zo, wasu duk yanzu in ka je wasu ma'aikatan Ba sai ka yi tafsili yanzu ɗan Najeriya ya san wannan kawai. Yawwa, ko Abuja da kake kalla birnin tarayya ne, da kaje za ga waɗannan wannan biyu ba ce ta 'yan tasu, ba wai musulmi ba ne, amma sun samu arzikin wadatuwar ilimi da ya zo, ilimin da aka ce ba da fi mulkin wa malin ko wa fununil ilmi nami funun Shehu Tijjani bin Usman ya faɗa yana sane fununil ilmi ba iya ilimin addini na shari'a ba, dukkanin ilimai, dukkan ilimai sun fito daga shi. Annabi ya faɗi kuma haka dama dai abun babu rabawa, domin da Jibril ya tambayi islamu da imanu da ihsanu, waɗannan gaba ɗaya ta al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To sufanci shi akan wannan yake magana, irfani, kusatuwa ga Allah, muraqaba. To amma a ƙarshe sai annabi ya haɗe guda uku gaba ɗaya, sai ya ce atadaruna mani sa'ilu, kun san wanda ya zo ya tambayar nan waye? Sai na Umar ya ce alqultu wallahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, addininku. Kaga annabi ya faɗi zuwan faira, sai dai ba da faira ya ambace ta ba. Ya taɗawaluna fil bunyan, talakawa wanda suke kaskantattu sun samu mulki, sun samu kuɗi, ya taɗawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gasar gine-gine. Kaga gida garau lafiya lau ya ishi talaka ya zauna shekara 50, amma kawai wani saboda ya sha giyan naira sai ce a dake shi a ruguje shi, bai masa ba. Ko ba haka? Kai da za a baka shi fa kai wasa lamo kitabi in ji masu da za a baka wannan gida, ko babu irin wannan ne? Sai a dake shi a rugurguje shi, ka ga da karfinsa da komai, wai wannan ginin ina bai masa ba, bai masa ba. Ai ma gurin bayan gida wanda ka shiga kai gurin kwanciyarka bai kai 1/4 kyan gurin ba, gurin da kake kwana bai kai 1/4 gurin ba wani ba. To zamani ne na fiyubat daga hadisi, dama mun gaya muku abin daga Allah yake, wato sunan abin kudura. Idan ya sauko sai ya zama mu'jiza, in ya sauko sai ya zama karama, Shehu Tijjani kenan. In ya zo ƙasa sai ya zama faiba, da Shehu Tijjani ke magana. Ba wanda ya sai ƙarya ta wallahi, ko baka yarda da shawara ba, ko baka yarda da faira ba, ka san abin da muke faɗa a yanzu, wallahi ka san gaskiya ne. Duk ta asubancin ka, ka san abin da muke faɗa, ko da ka cire shawara ɗin, ka cire Shehu Tijjani, ka san abin gaskiya ne. Na wadda da ba haka ba ne, za ta fiye ƙasa da ko kike ba mota, ba jirgin sama, ba sauran wasu abubuwa, amma yanzu duk ga su nan. Ɗan adam Allah ya ciyar da shi gaba. To kana nufin ka fi sabai daraja ne a gurin Allah ko matsayi kafi zamanin? A'a, alƙawari ne na manzon Allah, alƙawari ne na manzon Allah. Ko ba ka san Shehu Tijjani sai mun gaya ma. Daman jiya ai mun yi magana, mun ce wani ma bai yarda da Shehu Tijjani ba sai ya zage shi, haka muka faɗa. Kuma babu dama ka zo ka ce da shi kafiri. Amma a magana ni bayan na tafi ma ina yau kaina bincike, ya zan ce wanda ya zage Shehu Tijjani ba kafiri ba ne? Eh, in kafin ya mutu ya tuba to wai, amma Shehu Tijjani ya ce wa masabbana wa lam yatub mata kafiran wa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Ai mun karanta wani a cikin Yaqutul Farida. Wallahi sai da na saki magana je na daga to kai ka ce kaza kaza, sai na dinga bayar kaina tawili, ba wani ne ya gaya ba, ni na dinga wa kaina tawili ta yana zan samu fita. Sai na ce ai da na ce in wani ya zagi Shehu Tijjani ba za mu kira shi kafiri ba, ai ba mu ga ya mutum ba. Wai kaina nake bai kaina mafita. Amma a cikin karama Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ce tun mutumin da ya zage mu ba gaira babu dalili, kuma babu gaira babu dalili da suke zagi, ba cas ba as, walam ya tub, bai mutu ba har ya zo mutuwa zai gane koransa ran da ya zo mutuwa zai gane ya zagi waliyan Allah. Shi ko zagin waliyin Allah tun a duniya Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. To kana ma duniya Allah ya ce za ku yi faɗa ya turo ma Azra'ilu kuma ga wuri ga waina. Ƙarshen faɗa kenan. Za a ga ku yadda ake tambari wannan ziyati garkan garkan ta ce yayi in muka aje ayat ba. So da haka duk abin fa a lissafa yake, a Qur'ani ake ma magana, a sunna ake ma magana, sai dai in baka gane ba. Dan da yawa mutum zai zaka bashi biredi, yana cin biredi ka ce da Allah dan saman alkaman nan, ai ba zai baka ba.
Dan sammin alkaman nan da Allah sai ji ina alkama, ya ce alkama kake ci? Ya ce ni biredi nake ci, ni fanke nake ci, ni dubulan nake ci, ni algaragiz nake ci, ni takalmin kaza nake ci, ni sandan ba'are nake ci, misali. Duk fulawa fulawa kuma ina za ta koma? Alkama za ta koma ma. To da yawa sai an nike abu, an nike abu, an kama abu a biredi, sai ka zo kana Allah ne wa alkama albarka. To yanzu ba abin da jahilan addini suke kenan. Kaga mutum ya sa hoton Shehu Ibrahim ya fito da shi yana program, wai zagi yake, ko ya fito hoton Shehu Tijjani kana na Shehu Tijjani ma yana zazzagin su, yana zagin abubuwa na addini wanda shi asalin yake zagi. Shi yanzu ya san abin da ya ba ta inda ya sani ba. Misalin sa da ya ƙarshe wanda yana cikin cin biredi ne yana tsinewa alkama albarka. In ka ce ka zagi asali, zai ce shi alkama yake zagi, shi ba alkama yake ci ba, da Allah ba alkama yake ci ba, kawai suna ne ba aka canja mata. To haka musulunci yake da wannan ta'awurat. To Shehu Tijjani bin Usman kenan, Allah ya saka musu da alayi. Ya ce fa fi mulkin wa malin fa huwa murwi kulli zani. Shi Shehu Ibrahim mai shayar da dukkanin mai kishirwa ne. Duk wanda yake jin kishirwa, Shehu Ibrahim zai shayar da shi ta kowane fanni, kuma kowane fanni a shayar da kai al'amarin duniya, a shayar da kai al'amarin lahira, a shayar da kai al'amarin yardar Allah, shine kololuwa. Kulli zani, duk mai kishirwa. Kullum idan muna magana al'amarin addini, kada musulmi ya ta tunani iyaka iya addini addini. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah. Komai a cikin addini ya kama shi, ya kama shi. Shehu Tijjani bin Usman ya ce kam khadimin, da yawa khadimin Shehu Ibrahim, ko yana da karatu ko ba shi da karatu, ko yana tsara makaduman, sai zama ma'uli kuma. Da shi zuwa yana yin hidima, amma sai zama shi ne abin yi wa hidima kuma. To nan kuma karatu ne, wallahi ba dan yau ranar ƙarshe ba ce. Waɗannan sharhohin baitocin nan kaga iya kismul awwal ne fa kawai, iya kismul awwal muke ciki. Domin wasu suna da damuwa, mun tara karatu kaza, mun tara ilimi kaza, mu ne suwa da suwa da suwa ne. Sai kaga wanda ya fi ka fana'i a shehul islami ya samu abin da baka samu ba na kusaci kuma na girmamawar. Kai ka kudundune. Shine nake faɗa a taƙaice a wasu laccoci. Kawai a taƙaice sai in ce wa mutane harkar faiba ta Shehu Ibrahim ya kamata ƴan uwa ƴan Tijjaniya su sani. Ita ce fa ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci. Kawai sai in aje a microphone. Ni na san me nake nufi. Baitin Shehu Tijjani bin Usman nake dunkule musu domin kiyaye kam khadimin sara makaduman. Da yawa hadimi sai ya zama shi yake hidimtawa. Wato sai ce wa shaykhan anan, wallahu alam. Sai nace wala Allah Shehu Tijjani bin Usman yana cewa wa kam man kana shaykhan, da yawa wanda yake gani shi shehi ne, ya tara ilimai fannoni, shi dan wane ne, jikan wane, tsara ami sai a je wa shi a rijiya mai kafa dubu, a bi shi da maramaru, maramaru a cike shi, a sumunce kuma a zaune kan rijiyar, a shimfiɗa tabarma ka san da shi. Da yawa mun ga waɗanda suke da'awar kaza suka sani, kaza suka sani, abun kuma sun kasa hidimtawa tafiyar. Kuma ba wai iya ɗaukan zahirin nassoshi ka karanta ka ce shehu ya ce kaza a guri kaza, shehu ya ce kaza a guri kaza. Na farko ana neman yaya kake jin abun a zuciyarka, yaya kake wa abin hidima da dukiyarka da zuciyarka. Shehu Tijjani bin Usman da sauran shahannamu ba waɗanda an ce a tafiye su Shehu Man Tijjani, Allah ya saka mu zalai da shi da Shehu Man Sani Kafa ga tafiyar su ta farko a ƙasa ba suka tafi. A je a cikin ƙasar Burkina a wani gari an ce Gurma, Shehu Man Sani Kafanga yana cewa wallahi tallahi a rumfar kasuwa sau kwana na manyan malamai a rumfar kasuwa sun tafi gurin shehu, wanda duk inda suka keta ta ake cewa waɗannan malaman Kano ne, ina za su kuma? Malaman Kano, Kano birnin Dabo, su ne suka keta Sahara su tafi a ƙasa, ina za su ce za mu je al'amam gaba kenan. A rumfar kasuwa sau kwana. Sai da suka je Mali, malaman Mali suna malaman Kano kuma yau su ne za ta tafi wani guri. To sun tafi gano abin da suka gano, kuma suka je akar hukumar lawo suna zuwa waɗannan malamai namu Suka samu malamai masana wanda muke duba wannan littafin na mutanen Mauritania. Akwai wasu malamai guda bakwai da na ɗan kawo sunan su Shehu Tijjani, sun samu waɗannan malaman a gaban Shehu Ibrahim. Larabawa ne, fararen fata ne na farko, kuma sharifan ne jinin annabi, kuma hafizan Ƙur'ani ne, kuma malamai ne mutafanninai, amma sun aje kakanninsu su suka haɗu da Shehu Tijjani mubashara, jikokin waɗanda suke wato almajiran Shehu Tijjani Abbas ne, kamar irin su Shehu Alhaji Murtani, kamar irin su Shekhani, kamar su Rabbani, kamar Wuldul Haji, kamar su Abdullahi Jejiba, kamar su Sheikh Muhammad Al-Hafiz Jakani, kamar irin su Muhammadu Nahawi. Wannan kaɗan ne daga cikin sharifai fara fata jinin annabi, 'ya'yan Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu. Amma duk wannan nasabar babban muradun suka kira su Abidul Hadarci, bayan hadara kuma kadiman gidan Shehu Ibrahim. Ba maganar nasabar, ba maganar ilimin, ba maganar Qur'anin, ba maganar kaza, sun faɗi. Yanzu da yawa abin da yake kawowa karatuttukan da muka yi na wasu yoyin shau, ai idan ɗera da sata da dawa tana da wari. Idan muridai ba su da ladabi, ba su da biyayya, suna da'awa, suna kaza, da yawa kuma waɗanda suke ganin gidansu na ilimi ne ko sun gaji kaza, su ma kamar yadda muka faɗa cikin waɗannan huɗubobi, a bigi jaki ne a bigi teki, ko ba haka ba? A bigi jaki a bigi teki. Duk tafiya ka wala Allah kana karanta wasu yoyin Shehu Ibrahim, zaka ji akwai inda ka samu kusuri, akwai inda zaka baka isa ka ji ka cikin 100%, akwai inda zaka samu kusuri. Ai yanzu waɗannan sharifan da ba su nuna bunuwarsu ba da matsayinsu, to akwai waɗanda kawai ma dawa suke, mu Shehu Ibrahim da ilimi ya sami iyayenmu, mu da ilimi ya sami, wallahi shehu ya faɗa haka. Shehu Ibrahim ya faɗi da ilimi a san an ce da Shehu Tijjani suka je ya gaya waɗannan sharifan, Shehu ya gaya waɗannan gaggan na sharifai mutanen Mauritania, ya ce waɗannan malaman Kano ne, malamai ne da ma'anar malinta, malamai ne da ma'anar malinta. Shine ya kirawo Shehu Ali Sisi ya ce tafi da su, ya ba su, tunda neman sanin Allah suka zo, sanin Allah suka zo, a tattauna da su akan wannan, a ba su ainihin mu'awwali, a haɗa su akan hanya. An ce da suka je gidan Shehu Ali Sisi, Shehu Ali Sisi a lokacin Shehu Ibrahim ya rubuta wani ismul azam, sirri ne ismul azam za a baiwa wani. To Ali Sisi kafin ya shiga ya aje wannan takarda a gaban su Shehu Tijjani, ba tasu bace. Shehu Tijjani ya kalli takarda kawai ce da Shehu Sani Kafanga, wannan sirrin sunan Allah kaza da kaza da kaza ne aka canne shi a nan gurin. Ali Sisi yana jiya shi, yana fitowa sai ta gurin shi ya ce waɗannan mutanen sun fi ƙarfi na, malamai ne. Ya ce ai na gaya ma malamai ne, ai na gaya ma malamai ne waɗannan, na gaya maka malamai ne. Sannan dai abin sake koma sai ne aka haɗa shi da Shehu Abubakar Surun bai da shi, suka ba su abin da suka ba su. Shehu Tijjani yake gaya wa Shehu ɗan autan Malam Salga, Shehu Mahmudu Salga, ya ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, mun ci abinci da Shehu Ibrahim, ya wanke hannunsa, na ɗauke ruwan na shanye, mun addu'a. Ya ce cire kai hula ne shafa min, ya ce kai ne Tijjani ɗana kafin wancan Tijjanin, wato kafin Shehu Tijjanin yas. To Shehu Ibrahim ya yi wa Shehu Tijjani wani highlighting ne, shi kuma ya gane. Sai ya ce abin da Shehu Ibrahim yake nufi, yana so ya bani ƴar aura, ni kuma ba zan auri ƴar gausi ba, ba zan auri ƴar gausi ba, saboda gaba ba a gaba da gaba, wanda ya san bindiga shi ya san haɗarinta. Ya ce ran da tuni ɓata mata ko ne kala gurin wa zan zo, na yi gaba da gaba da gausi in ya banke ni ba. Kuma ya gaya wa Mahmudu Salga, a nan ba fa laifi aka yi ba mutum ya aure ƴar shehu ba kai laifi ba, ko ka aure jika shehu ba kai laifi ba, amma zaki shi ya san zaki, zaki shi ya san zaki. Ya ce kai ma ina gaya maka auren ƴar gausi in baka san ladabin abin ba akwai haɗari, akwai haɗari. To wannan abin da ya faru kenan a irin waɗannan, kuma a kan suka tafi da suke wannan tafiyar, Abin da nake son kawo a rumfar kasuwa. Malamai ne fa inda suke a Najeriya, malamai ne, amma rumfar kasuwa suke a tafiyarsu. Yanzu mu mai muka yi? Yanzu da yawa maulidin da muke zuwa, wasu ko zuwan ba sa yi. Wasu za je, wasu ce dole sai an kama masu special accommodation, sai masu cikakken zaɓaɓɓen ma wurin kwana. Me kai kaga tafiyar wanda ya tafi ya ƙare, taka da tasa ba iri ɗaya bace, taka ba irin tasa bace. Sannan waɗanda za ce su kuma sun tafi guri kaza, biyayya ga jagorori shehannanka. Akwai da yawa zallaken da za ka yi, maimakon ma kai tafiyar gaba gaɗi, yi wa shehin ka hidima da wannan abun, sai ka sami yardar Allah waccan ɗin da kake nema. Ai da yawa mutanenmu akwai kalmomin da suke suna da nauyi, domin an ambace su wasu ba za su takaita a bisa fahimtar su, za su yi musu mummunar fahimta. Yanzu kai da aka ce kai hidima ta yi kam khadimin, wace hidima kai yanzu kai kake yi? Kai tunani don girman Allah a cikin halaran nan, tun daga shehinka, shehinsa, har zuwa hidima a janabi na manzo Allah. Da Allah me kake yi? In an tambaye ka wace hidima nake yi, ba wai ko nake taɓa duniya muke gaya wannan, wace hidima kake yi kai? Ko tafiyar da ake yi ziyara, wani ba da izinin shi na sauke tafiya ba, kuma da zarar ka bar shehinka ka bar sirrin tun a gida. Muna da tarihin malaman da a zamanin Shehu Ibrahim aka ce su bi wurin Shehu Ibrahim kai tsaye, suka ce shehannansu sun ishe su kuma sai da izinin shehannansu. Eh? Ban samu abin da suka samu ba. Yanzu babban abin mamaki, wasu mu idan suka tafi, mun je Kaula, Allah gafarta malam, ba ma sau ɗaya ba, mu gode wa Allah. Amma a zuwan mu na farko ba, Allah gafarta malam, da kuma kai a gidan da aka soke mu, ƴan shewara ne suke mana hidima. Da yanka nama da zuba abinci da waye, su suke mana hidima. Kuma abin takaici, wasu a wannan tafiyar a wannan gidan ba su bar gurin ba sai da suka kwashe wayoyin mutanen gidan kan. Da zo nan ka ce albarka je nema, ka ce wannan albarka je nema, ina za a yi ta? Mutum ya mai da abu gasa, ya ɗora kansa cin bashi, cin waɗannan abubuwan suna da lokacin da ya kamata a tsaya a kalle su. In ba ana neman shi za da yawa za ga wani yana ta yin zuwan ya kai nan ya kai nan, amma babu ba wani abu da zai za ka gani na alamar ya samu abin da yake nema, babu alamar kuma daman ba ita. Ka je da 50,000, ka je ka an hidimta ma hidimta wa 200,000, ai kai ake bi bashi. Eh? To irin waɗannan abubuwa yana da kyau mutane su koma su samu adabu suluki. Wallahi ba wai dan mun iya ba ne muke faɗa wannan, zuwa dai kawai. Wallahi ba ma fito don tattauna wani abun ba, abin ma da na fito don tattauna kaga ya ƙi yiwuwa yanzu, amma na shiga wani abu. Dole mu koyi adabu suluk, hidimtawa. Shehu ya ce an fi ɗarifan talidan fi ɗalabi ridahu badir in ashara tusbi. Wannan manuwal ɗin faiba, manuwal ɗin faiba, Ruhul Adab. Domin Sheikh Barhama Job ya ce duk littattafan da Sheikh Ibrahim ya rubuta, wasu daga cikin lokaci yakan cewa a kawo guri kaza ya ta'adili, ya ce amma ban da Ruhul Adab, bai yi editing ɗinsa ba, wani abu da ya canza a ciki. Ruhul Adab manuwal ɗin faiba ne da mai ita. In shi za ka duba a ciki ya ce an fi tarifan talidan fi ɗalabi ridahu badir in ashara tusbi. Wallahi tallahi idan kai tsallake kana nufin gasa, ko duk shekara ai sai na je, ka mai da abin gasa, ka kashe naira 100,000. Muridin da ya je so shinkafar naira 20,000 ya baiwa gidan shehinsa, sai ya samu abin da ko ka je can ɗin wallahi ba za ka samu, saboda can ɗin ita ce nan. Amma ba hana ka zuwa ziyara akai ba, wannan kalmar ta ba ta hana zuwa ziyara ba, ba ta hana zuwa ziyara ba. Ya ce alayhi salatu wa salamu biha yustafa man jabana wal mafawiza. To ta ina da yawa fa za ga masu ba da laƙunƙuna tun a da za su baka laƙani a fili, amma kayan haɗin kan ya fi laƙanin wahala. To irin wannan za ka ji arhar bonanza faiza faiza faiza, amma ta yaya za ka samu albarkarta, ka ci albarkar a albarkantu da kai, ta ina za ka biyo? Wallahi sai ka koma daga farko. Idan ma kai kaɗai Ubangiji zai baka abin, to za a yi la'ada ciki, sai an maka la'ada ciki. Da yawa wasu suka je Kaga su mutanen Kaula ba sa cin kai da kafa kayan ciki, amma mutanen mu sun je wai wannan abin suka tafi su ɗebo, a ciyar da kai, a shayar da kai, wai kuma ka kama babbako kai da kafa. Kai dole sai ka guziri. Akwai wanda ma suka je wannan kai da kafa din shi suke ragada da suka can suna cewa mutanen mu ba ƙauye kake. To duka irin wannan sai an yi taka tsantsan. Halarar waliyai da yawa za ga wasu samatsi, Allah dai kare mu. Amma tana da haɗari tafiyan nan da yawa, wasu tun a tasha suke zubar da guzurinsu, kuma tafiya tana da tsawo. Na fata abinci wannan. Yawa kaga anan Shehu ma Tijjani mai nuna gudun ai Shehu Ibrahim ya Shehu Tijjani mun zuwa yana cewa mu fa wan in karan Kaula ne muna girmama shi. Karan Kaula an ce wata wani lokaci Shehu ma Tijjani yana zaune, sai ga wani mutum dogo ya wuce, dogo ya wuce ta gabansa yana zawuyarsa, ga muridai ga kowa, sai ya gano wannan mutum ya yi kama da mutanen Kaula. Shehu ma Tijjani shi a kira shi, a kira shi, kai ba Allah mun ga kai kama da mutane, shi mutumin ƙasar Senegal ne. Shehu ma Tijjani shi kwaɗa masa diya. Ba fa jinin Shehu Ibrahim ba ne, saboda sai ka zama majanuni Laila. Irin waɗannan abubuwa, hadiya ta hidima ta biyayya tana da ƙaranci, kuma wallahi tallahi sai an hidimta. Duk inda ka ga alhairi da hidima yake samun sa. Hidiman nan ko ta dukiya, farko dai soyayya dan Allah ita ce babbar hidima, soyayya dan Allah da hidima da dukiyar in ta samu, da neman izini, zan yi kaza, zan yi kaza. In dai murabbin ka kafin dan zatin Allah yake dama ta aka wa murabbiyar abubuwan ke wani step aka yi, step ne aka ce step 1 2 3, sai ka ce kana neman step 9 daga step 1 kake so ka tsallaka bene matattakala ta tara, za ta je kuwa? Ka fasa baki, ka fasa baki ko ka faɗo. To abin da yake faruwa a yanzu kenan, mun je nan, mun je nan, mun je nan, sai a ja ɗauko wuga wuga. Kai baka je can ba, kai baka zama ba ka yi ba, kuma can ɗin baka je ba. To Allah ya kare. Gashi ranar ƙarshe ce wallahi. Sara makaluman shekhan sara'an, wanda ya zama shehin ne yana ganin ya san wani abu amma fankamarsa. Shehu Ibrahim wai yanzu zai gaje an ce ai Shehu Ibrahim ba sharifi bane, wai ga ma Shehu Ibrahim ba sharifi bane. Wannan fa duk wasu masu da'awar suka fi abu kaza da sunan mu shurafa'u ne, mu shurafa'u ne, shehu ne musu kabe kabe a zuci. Ai majalisi ne mai zaman kansa, don mun ga wannan a Kano muke a faru kaza, saki kowa ba wani waye waye kowa, duk fa mutum ɗaya ne ake hari. Shehu Ibrahim ne kuma ba zai kayi ba. Kai ba Shehu Ibrahim ba ma, ni ma ba zan kayi ba. Ai na ki kayuwa. Ai ba Shehu Ibrahim ba, ni ma ba zan kayi ba. Ramoni wa ma na lu muradun wa innani umma zuku bil mahi jumu'a idai. Gaji ana saki kowa ka kama Allah, ba fa da ba wani ne kowan ba. In ka ji ana annabi sak, ba fa wani ake hari ba. Eh? Kaje kowa ye. Ba fa kowa wani barhama ne. Sai an yi wani maulidi kwanakin baya irin wannan, har wasu mutanen waɗanda ba san dawan garin ba, ko kwaɗayi ko tsoro, daman Shehu Ibrahim ya ce baya tafiya da mutum uku. Jama'a na shiga wani abu daban wallahi. Wallahi na shiga wani abu daban. Shehu Ibrahim ya ce baya tafiya da mutum uku. Matsoraci, makwaɗaici, marowaci. Wai a gurin da za a zo a caccaki Shehu Ibrahim ko dai direct ko indirect.
Ƙwarai kuwa.
Wai kuma ka je gurin ka zauna. Baka mallaki abin da zaka mallake ni ba malam. Akan wannan. Shehu nake. Wa qafawi lakum qafawul lida'a wa yuquhu ala za min al a'da'i bana nakiru. In dai wani zai ce ka ci kowa kama annabi, shi ma kowa ne mai ma magana. Shi ka kama kuma baka san ƙarshen sa ba. To irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Shi yasa ba kowane taro ne, ba kowane mutum ne kawai dan ya sha'awar mu a nesa kawai mu zama masa arha ya gaji. Ya kamata ka san mu, ka san inda muka tsaya kamar ka gayyace mu. Dan ba neman ka muke ba. Dan muka zo za mu iya gaya ma maganar da ba za ta yi ma daɗi ba. Kuma mun muka shawo wannan fairar za mu fesa ma ita. Na fata fahimta.
Wani shurafa wallahi sharifai kaga dai waɗannan mun kawo su ga su sharifai ne kuma ma na dalla dalla. Domin wanda ba na dalla dalla ɗin baka ga mutum baki kirin, baki kirin, baki sidik, baki tilik. Eh? Sai a ce ma jinin annabi ne wannan. Kuma dole ka yadda. Kaga yadda aka ce ni. Ko ba haka ba? To amma da za a ga fari sol, eh? Fari sol, ko fari tas, ko fari fat, eh, ko jajawur, ko mushirbin bilhumra ɗin. Kamar irin mutanen Mauritania ɗin. Sai aka ce jinin annabi ne a hankalce, ba ba a imanance ba. Ba fa a imanance ba, mu a imanance komai ko ka bakin tukunya baki aka ce kai jinin annabi ne mun yarda. In ƙarya kai kai da Allah. Amma a hankalce waye sharifu? Wancan barin ya ce ko da na ji, doka kawo mun wannan? Ko ba haka ba? To amma shariftaka za ta iya shiga cikin kowane jinsi, sinfi, yare. Ko ba haka ba? Tunda Allah ya wanzar da jinin manzo Allah. Amma sai ga wai wannan ya sha abin da ya sha. Shi so yake gani gani ko a girmama wani. Duk akwai maulidan suwa ne suwanci suwanci da aka fara ne. Idan dan Allah kuka fara fa ni'ima. Amma ba akwai wani abu da ake rerewa na gani kaza. Ka dinga maulidin wane, kuna girmama wane, gawa ne. Ai masa irin wannan kirkirar gasa din. Shi Allah ba wai girman abin da ka ɗauko ba, ko Qur'ani ka ɗauko. Kace ga Qur'ani sai annabi ce kai, wal Qur'anu hujjatul laka aw alayka. Za a kona ka da Qur'anin ma. Za a kona ka da Qur'ani. Ga maulidin wane, ba me yasa ba ai na wane? An sha kalubalanta. Kuna girmama Shehu Ibrahim akan a'a fana'insa a annabi ne, annabin ne ya masa haka. Annabin ne ya masa haka ya kora ma haka. Kai ai na faɗa masu ƙirƙirar taro don gasa. Wallahi tallahi Allahu lam yalid wa lam yulad. Da za a yi abin dan gasa da a ce za su yi ƙirƙirar ce suna maulidin Allah, da na Allah na shi. Mu in ka ce Allah an haife ka zama kafiri. A ɗauko na wannan a ce ana yin na wannan na ƙasa ba zai kai na kadimin Shehu Ibrahim ɗin ba. Kuma za a iya a yi. Mun muku tahaddi a wannan ba a tahaddi a karama to ai ba mai karama ba ne. Amma mun ƙalubale duk ƙirƙire-ƙirƙiren da za ku ƙirƙiro har na cikin gidan ma nake muke magana ba. Na cikin gidan waɗanda suke cin abinci da tara mutane. Da ibadi. Yau an ƙirƙiri kaza kai ko saukar Ƙur'ani ka gayyato dan damfara. Allah yana kallon ka. Shi Ƙur'anin gaskiya ne amma taron da ka shirya na taron Ƙur'ani kai ɗin ƙarya kake. Ba Abu Huraira karatun ma na yau dai sai dai ba a tsaya haka. Abu Huraira ba ya ba da bara ba a hadisi ingantacce. Wace aya ya bayar ne maganin shaitan? Ba ayatul kursi ba? Ayatul kursi. A zo suna shan ayatul kursi. Ko kuma muna jin barna ce akwai kaɗayi a ciki, akwai lahanu. Shaitan ya ba da ayatul kursi. Waye ba? Abu Huraira. Ya kama shi a gurin abincin zakka sau ɗaya, ya kama shi sau biyu, da ya kama shi sau uku ya ce bari in baka wani abu. Kuma Abu Huraira ya saurara aka ba shi ayatul kursi. Manzo Allah sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Wannan wanda ya gaya ma abin da ya faɗa gaskiya ne. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne. Saboda haka duk abin da za ka ƙirƙira da shi don cin abinci, don yawo da hankalin mutane, don neman kuɗi, taron da za ka kira na saukar Ƙur'ani ne, ko ana taron addu'a ne, za a yi wa ƙasa addu'a, ko za a yi wa jiha addu'a, ko za a yi taron addu'a ta local government, addu'a gaskiya ce. Amma kai mai manufarka? Allah ba ya bacci. Masanin abin da ke zuci ne. Taron maulidin ka shirya irin wannan na taron maulidin annabi dai alhamdulillah mu za ba ma zuwa gurin kowa neman ka ba mu kuɗi. Ko wannan tafiyar da ake ba mu taɓa tun da muke ba mu taɓa fakewa da wani ɗan siyasa ko wani abu ce kawo mana mota ba. Haihata ya hata kowa ya da aljihunsa. An baka samu damar zuwa baka hakura. Wannan shi ma wani karatu ne mai zaman kansa.
Amma ka ɗauki zawiyar kan za ka tafiya sai ka je gurin excellency ne a wulaƙanta ka a ƙofar gidan wannan, a yi ma wannan, ka ga ka koyi zarewa a aljihunka, ka koya mutanen ka hidima. An fahimci wannan? Wannan taro na majama'u da za mu tafi gobe, na sha faɗa kuma ina sake faɗa. Ƙarfin karɓuwarsa wanda suka fare shi sun fare shi ne dan zatin Allah kaɗai, dan ƙaunarsu da waliyin Allah kaɗai, ba su fare shi ba don wani abu. Saboda haka in ka faru wani taro don wani abu, sai ka yi dabara, dole sai an san kana da jama'a, za mu yi wa gari kaza kaza, za mu yi kaza, duk wannan ya rage naka. Komai daren daɗewa, wa billahi lazi, komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Sa wallahi akwai kunyar ƙarshe. Su ma masu taron su daɗa samun nutsuwa da nizami, su ci gaba da shi don zatin Allah. Amma dai Allah ba zai manta wancan alhairin na as-sabiquna al-awwaluna ba. Kamar yadda musulunci duk yadda aka kawo barna da cakwakiya ciki, yana nan a musulunci annabi Muhammadu ne ya zo da shi. To Allah annabi Muhammadu yake kalla. Shi za dan ka samu ɓarawo a cikin musulunci, a cikin musulmai, ka samu mai mazinaci, maƙaryaci, ɗan damfara, ɗan yankan kai, kowaye yana musuluncin yana nan, Allah annabi Muhammad yake kalla. To saboda haka irin waɗannan kirkire-kirkire, za mu yi kaza a guri kaza na taron jama'a, idan dan Allah ka gina sai Allah ya wanzar da abin. Amma idan dan wata manufa ka raba kan mutane, ana Nana na wata rana sai a gaba a yi. Da an yi, sai a ce da an yi. Sai a ce da an yi. A lokaci kaza an yi kaza, an rabu kaza, a lokaci kuma da kenan. To Allah ya kalla abu, shi ba Allah yana nan. Malamai sun ce idan addini, duk addinin da ya ga shekara 30 ba a tarwaɗa shi ba, to akwai alamar ƙanshin gaskiya a cikin abu. Amma wani abu ko shekara 10 ba zai ga an daina. Shi wannan zaman da za mu je na bana na shekara karo na 37 ne. Karo na 37 ne.
Ai sai ƙaruwa yake.
Sai ƙaruwa yake yi. Sai ƙaruwa yake. Amma ta abin da kake jama'a, ku guji ƙirƙirar abu don neman tara jama'a, don neman kuɗi. Kai tsaye kansu zan tafi wa neman duniya ba.
Gaskiya.
Kawai in ka ɗauki kuɗi ya wadatar. Ko ba ka ba ne?
Wannan haka yake.
Kawai don ni ba zan bi wani ba. A'a, Shehu Tijjani Ibn Usman zai gaya mana kam kadinin sara makaduman. Eh, wa shekan sara ami. An ji kayan din kai ne wani, kai ne wani, kai ne wani. To ba kai Allah ba kabulin ba.
Shikenan.
Kuma ba kai ne da Allah ba, Allah ne da kai. In ya ga dama zai kashe kama. Kuma ba kai ɗaya ba ma.
A to.
To waɗannan shi ne da yan uwa, wallahi gashi ni yanzu ma na cinye muku lokacin. Eh, bari in gani ragowar 'yan mintocin. Idan ya kai mu ɗan duba wancan littafi sai mu duba. Akwai lokaci. Na ga ragowar 'yan mintoci kamar 10 ma haka zuwa 12. To je idan ba ku manta ba, a cikin waɗannan jaridu na duniya, mu leƙa jaridunmu na duniya, mu ji yadda suka tattauna a Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara yadda gare shi. Waccan jarida wadda take an buga ta a 1961, mun ji inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya tura 'ya'yansa. Eh? Ina ya tura su? Misra. Aka ɗan kwankwashi wani daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim. Wa aka kwankwasa ma? Takwarana. Eh, Muhammad al-Amin. Ka san ba Aminu, ba Aminu. Eh, a banza. Din da kaga Aminu ka duba shi da kyau. A kware da gaske. Malam kai.
Gaskiya.
Yawwa, din da kaga Aminu.
Haka yake.
Yawwa, asalin sunan ne. Eh, to wanda ma ba haka ba ana samu. Ko ba haka ba? To an gwada Shehu Lamin. Baba Lamin aka gwada kawai dinga aka zunguro shi. Ya dinga kawo ayoyi. Ya dinga kira'a, ya dinga kira'a, ya dinga kira'a, ya kai suratul Baqara. Har shi shugaban jami'a ya ce yayi daidai, tsaya haka, tsaya haka. Shine mai littafin ya ce wala garabata. To wannan ai ba abun mamaki ba ne. Eh? An yanjaha ibn Sheikh Ibrahim. Idan dan Sheikh Ibrahim ya samu nasara a cikin Alqur'ani mai girma, li'anna Sheikh, domin shi Sheikh Ibrahim kama huwa ma'rufun. Ai kowa ya san Sheikh Ibrahim hidimarsa Alqur'ani.
Gaskiya.
Hidimar Sheikh Ibrahim Alqur'ani.
An gane ai. Wahaba kullu hayati, ya ba da dukkan rayuwarsa la khidmatul qur'ani, da hidima al-qur'ani. Wa fataha madarisa katira, Shehu Ibrahim ya buɗe makarantu na islamiyya na alqur'ani, domin a nan fa Shehu Malam dan Almajiri ya leƙa ya gano da izinin Shehu Saman Tijani, Shehu Malam Tijani. To a Najeriya kai suka manta da gidan Shehu dan Almajiri a Qur'ani? Ta cika jihohi ba. To wato wace Shehu Ibrahim haka ya dora al'ummarsa. Makarantar islamiyya a zaunar da almajiri baya bara dai, baya bara daga wurin almajirai Shehu Ibrahim. Kuma mun gode wa Allah, ba wai ca muka ba sauran mutane ba ba sa yi ba. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kuma shi ma wani in yana da inda yake da inda zai yayi za mu ji. Saboda haka ya buɗe karatun Qur'ani fi jami'a anha'i gharbi Ifriqiya, a cikin tattaran wato sasannin kusurwoyi nahiyoyin Afirka ta yamma, lita'alimi abna'ihi, don koyar da 'ya'yansa, wa abna'i muridihi, da 'ya'yan muridansa da ma wasunsu. Kuma nan aka ɗosana, sai dai gaba ta wuce bayan har da saura. Kai a inda kake mai kai, wace gudunmawa ka bayar a kafa makarantu? Idan ba ka da ikon kafa makaranta, wace gudunmawa kake baiwa malaman makarantun? Ka sami dama, me ka gina musu? Wani block block ka gina musu? Wace makaranta ka gina? Wani fili ka bayar? Ba wai sai kana da karatu ko kana da ilimi za ka hidimta makarantun addini ba. A wace ai mu ba mu da karatu, mu san bihim ba. A'a, in aljihunka akwai bihim, kawo bihim din aljihunka. Akwai filaye da za a saya, akwai ginin duka da za a yi, akwai scholarship da za a bayar na yara, akwai kaza kaza kaza, shigo ai da kai. Shine aikin faira, ba fa na malosa ba. Kar ka zama na malosa, kana inuwa a kwance, wai na malosa ga kwai, wai sai ce ɓararre ne. La ilaha illallah. Wannan malalaci ya kai lalaci. Malam, ka taɓa jin wani suna na malosa? Wai na malosa ga kwai, wai tambaya yake, ɓararre. Allah raba mu da zama na malosa. To zai ta zo bare, wai bare wacce wahala ba shi. To kar ka zama haka a cikin faira. Faira jarumta, faira jarumta. Kar ka zama matsoraci, kar ka zama marowaci, kar ka zama makwaɗaici, kan ma ka zama maƙaryaci. To ya ce ai Shehu Ibrahim ya bubbuɗe makarantu a nahiyoyin Afirka don koyar da 'ya'yansa da muridai da sauran al'umma wa tafizumul Qur'ani, da haddatar da su Qur'ani. Faqad qala Shehu Sheikh Ibrahim Niass. Sheikh Ibrahim Niass ai ya ma faɗa dan kaji da'iyan illaha al-aliyyal qadira, a cikin kasidar nan tasa wanda yake waƙe Qur'ani, a cikin yake roƙon Allah. Sai ya zo da ya ɗauko Qur'anin tun daga sama, duk sura sai ya faɗi sunan farkon harafin surar, sai ya waƙe Qur'ani, sai ya roƙi Allah. Da ya zo suratul Furqan sai ke cewa faltajalan hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululihi wartahali fihi نروم أن يسحبنا مدى الدوام بحفظنا له ولو هال المنام قلني به قدني وقد كفاني كتابك الشافي لدى الأحزان. Har ka manta muna cikin wannan littafi ma za an shekh na Sheikh Abdullahi Wulli Sheikh Sheikh Abdullahi Wuldi Muhammad ne ko sunan da shi shehin kenan, Sheikh Muhammadu Wuldi Sheikh Abdullahi Attijani, shine littafin ma za an Sheikh. Allah ya saka musu da alhairi. Shehu ya faɗa da ya zo suratul Furqan sai yake roƙon Allah, ya ce faltaja alal hifzi kitabikal karim. Allah ka sanya haddace littafin ka mai girma ɗin nan ya zama karamati, karamata ila liqaikal azimi, zuwa gamuwa da kai mai girma. Karamar shehu ya zama a zamanin sa ana haddace Qur'ani, kuma alhamdulillah kowa ya san wannan. An sha wannan arzikin, kuma wanda ya sha ko ya san ya sha ko ya san bai sha ba, kuma ko ya yarda da haka ko bai yarda ba, haka abin yake. Kuma alhamdulillah da abin yake kasancewa a cikin ma majoritin almajiransa. Majoritin almajiransa sun fi gaban a ƙirga. To Shehu Ibrahim ya roki wannan, yace shauki, kaga ya zo suratu shu'ara kenan, ya zo suratu shu'ara. Allah ya saka wasu malamai da alheri.
Shauƙi ce shauƙi na bege na wahubi da soyayya ta fika cikin kala shifihi, ba abin da zai warkar da shi suwa hululiwar ta halifi, sai sauka da komawa. Da na sauka na je minal jannati wa nas, sai koma alhamdulillahi rabbil alamin. Dama ba so mutum da ya je minal jannati wan nas ya zai addu'a sai ya koma alhamdulillahi rabbil alamin, alif lam mim, sai ya je muflihuna sau sai ya tsaya na kaga ka ɗauko sabuwar sauka. To shi bara yake haka nake so Allah ya mun, kuma hakan yake a iya rayuwarsa. Mafi yawancin lokaci Ibrahim in ba ya ban manzo Allah yake ban ba lazimi yake ban ba wata muhadara yake ba ta Qur'ani ne a hannunsa. Mun yi wani taro a nan gobe ma da wani makaranci yake cewa wani alaramman su ne ya turo shi lokacin da Shehu Ibrahim ya zo gidan sarki. Ai kuna nan, ya ce turo shi aka ya zo ya gani kwakwam, wai ya ga da gaske ne ko wannan malami ne, da gaske ne malamin ne. Yace da ya je hannu da Shehu Ibrahim, ya ce bayan ya koma garin su kwana da kwanaki sai yake jin sa a riƙe. Wannan fa karewa ya zo yake ga mana a matsayin sa na masoyi ya zo. Ya zo bayan da je shi an riƙe, an riƙe ka, an riko ka. To an sami irin waɗannan da yawa. Ma'ana Shehu ala ayi halin dai kadimul Qur'ani ne, kadimul Qur'ani. Kuma alhamdulillah a cikin ƴaƴan almajiransa aka sa wani kadimul Qur'an a Najeriya, ko ba haka ba? Har yi jami'a ta alqur'ani a Tanzil. Mu gode. Shehu Ibrahim ne ya ce shauqi wa bi fi kalash fi suwa hululi war tarifi saboda lokaci. Na rumu muna fata wannan wace sura ce? Suratul Naml ce. Naml kenan. To a Naml sai ya ce na rumu muna so an yi sahaba na Qur'ani ya abokante mu. A nan a wannan shafin littafi na 117, shi mai littafin Allah ya saka masa alheri, amma kuskuren na suka ne dan malamai ne mutanen Mauritania. Kuskuren shafa, kuskuren bugu ne. A nan abin da yake rubuta shayi na rumu an yi sahaba na ma'addawan. Muna fata Alqur'ani ya abokance mu tare da dawama, amma ba haka Shehu Ibrahim ya faɗa ba. Ba haka Shehu Ibrahim ya faɗa ba. Shi Shehu Ibrahim cewa na rumu an yi saba na madaddawa. Madaddawa ne ba ma'addawa ba. Amma da yawa akwai wasu bayan Allah da suka zo wancan baitin ma na shauki hubi suna rubuta hubi wa shauki. To wani lokaci sai ga an ce da mutum a'a shauki ne. Wannan ba wai mutum ɗaya ba mutum biyu ba, da yawa wasu abin yana ɗaukan su. Abin da ya kamata mutane su fahimta a wannan littafi na Alkibrit al-Ahmar, aya cikin Alkibrit al-Ahmar waɗannan suke. Abin da ya kamata mutum ya gano daga waccan sura daga sama sai wacce a waƙensa na farko kenan. Akwai kuma inda ya ture, ka sa akwai sauka ture wanda za ka faro a baka nasi, a baka falaki, a baka kulhuwallah, a baka tabbar da haka dai kai ta turawa har sama. Akwai kuma sare, akwai sare, sare ka saro kamar sabi isma rabbika ala, an ka haɗe sai ka saro amma, sai ka haɗe, sai ka saro uluhiya, sai ka haɗe, sai ka saro tabaraka, tabara ma ake cewa, sai ka haɗe, sai ka saro Yusuf biyu, sai ka haɗe, sai ka saro qad sami Allahu. Amma a almajirancin tsangaya ba qad sami ake cewa, qad sami, qad sami. Daga nan sai irin sa Ar-Rahman, sai qala fama, sai laqad radiyallahu, sai hamim, sai qula walau, sai ilayhi raddu, sai waya qaumi maliya. Haka dai ture ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, ai su ne zuwa ko alarma. To Shehu Ibrahim a nan narumu suratul Naml ce, tunda ƙasa aka yi. Muna ba da formula ne kar mutum ya zo kawo reference da waɗannan baitoci ya lura a ta farko yake ko ta biyu, a wadda Shehu Ibrahim ya tso daga sama ne ko da yake ture ne. Idan wannan ce daga sama aka sako, kaga ya kawo Furqan, suratul Furqan, daga nan sai suratul Shu'ara, daga nan sai suratul Namli. Narumu muna fata an yi sahabana Alqur'ani ya abokance mu madaddawa har abada, har abada, har abadan abada mafi dawama. Bi hibzina lahu, mu kiyaye Alqur'ani walau halal mana, ko da lokacin da muke bacci, ko da lokacin da muke bacci ya zama Alqur'ani ne yake reading. Kuma an ga haka lokacin da Shehu Ibrahim ya yi jiyarsa ta ƙarshe a London, wanda suke daɗe sun ce idan lokacin karatunsa ya zo kawai sai dai a ji karatu kawai, ko baccin yake sai dai a ji karatu. To wannan kenan. Ya abokanci ƴaƴansa, akwai Sayyida Aisha mai sunan mahaifiyarsa wanda ya sa mata Aisha mai sunan Mama Jamka, ita ce matar Shehu Sani Awwal, mahaifiyar shugaban majama'u ta Shehu Ibrahim na yanzu, Shehu Tijjani Sani Awwal.
To mahaifiyarsa hafizar Qur'ani ce, gangariya ce. Ka san Bahaushe namiji masani shine gangaran. To ita gangariya ce. Gangaran kafi gwani wane gwani ciki dishakku. Haka suke faɗa. To ita gangariya ce. An yi wani mallin Shehu Ibrahim a nan Kano a zawa ciki can unguwarta, inda nan ne gidanta yake a yanzu. Ita ba amma ta yi wafati. Yar Shehu Ibrahim ce, matar khadimin Shehu Ibrahim Sani Awwal. Na'am. Almajirinta sai yake saboda fana'inta cikin Qur'ani, yace idan tana bacci in ta yi baƙo, in tana bacci in ta yi baƙo, muna jin nauyin tashinta daga bacci. Yanda muke yi, in ji ƙolan dan yanzu zama Alaramma. Sai ya ce inda muka haddace sai mu je kusa da ɗakinta muna ta tilawa, muna tilawa, muna tilawa, muna tilawa, muna sani sai mu tsallake aya ɗaya ko aya biyu. Sai ta ce ba haka bane, sai yana ce kin yi baƙo. Wato da sunan mahaifiyarsa. An gane? Yawwa, shi kuma ga ɗanta nan, shi Sani Awwal, ƴan uwansa, ban dai san galibin ƴan uwansa ba, amma dai shi tunda mashahuri ne mun san shi. Kuma Allah ya daɗa riko, kuma Allah ya daɗa riko da wannan tafiya, ya kare shi daga dukkan farmaki. Farmaki sai na Rasulullah shine bi hibzina lahu wa law halal manam. Sai ina? Sai suratul Qasas. Qudni Allah jani qadni, Qur'ani ya isar da ni, wa qad kafani, ya gamsar da ni. Kitabuka shafi, littafin nan naka mai warkarwa, ladal ahzani, yayin dukkan da bakin ciki. Shine mai littafin yace bi za tara anna mu'zama abna'ihi wa banatihi bal wa abna'u muridihi qad hafazul qur'ana al-karima. Nan ne fa gurin karatun mu na rufewa, anan za mu tsaya. Sai yace bi za ka, saboda haka ne tara mu'zama abna'ihi, za ga mafi yawan ƴaƴayensa, wa banatihi, da ƴaƴansa mata, abna'ihi maza kenan, wa banatihi, da ƴaƴansa mata, bal bar ma wa abna'a muridihi, da ƴaƴan muridansa, kada hafazul qur'ana, sun haddace alqur'ani mai girma, fi sinnin mubakkira, a shekara ta sauri. To mu ma muna roƙon Allah wannan makaranta tamu ta islamiyya da kuma tafizul qur'an, sunanta Madrasatu Sahibul Faida da tafizul Qur'an. Allah ya gadar mana, ya gadar, ya gadar, ya gadar. Allah ya ba mu cikin hidima a janabi manzo Allah da waɗannan janabi na Shehu Ibrahim, kuma Allah ya ba mu ikon kakkafa alhairi duk inda muke, a ƙaru da mu ba a cutu da mu ba. Abubuwan da duk muka faɗa a cikin wannan wata, abubuwan da muke da nukusani, Allah ya ba mu ikon gyarawa, wanda muke kan hanya Allah ya ba mu ikon ƙarawa. Tafiyar da zamu yi, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya. Kuma na isar da uzurin mu gurin yan uwa masu saurare, tun daga sadatu namu da waɗanda duk za su ji, ba wata magana da muka yi ta muka kai farmaki ga wani, sai dai dan a gudu tare a tsira tare. Kullum ganin muridai suna da laifi ba iyaka nan ba, wala Allah wanda shi ba muridin ba, wala Allah akwai inda ya yi nukusani shi kuma. Yanzu magana can ta malaman Mauritania sharifai da suka ce su ba da wasu wannan ba, a yanzu da yawa akwai masu kalan dangi. So suke su kalo ma su ma kalan dangin su, wai kawai saboda su samu girma. An Allah ake nema. Allah ya ba mu yardar Allah. Promise ina Rasulullah lokaci ya yan uwa, Allah ya maimaita mana, Allah ya tsare mu daga dukkanin shurur alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Naku Aminu Abubakar mai diwani, wannan ta Tudun Wada wacce take cikin karamar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano ta arewacin Najeriya. Allah ya ba mu albarkar Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Allah ya ba mu albarkar manzon Allah. Allah ya sa mu zama bayan Allah tsantsa. Eh, mu zama bayan Allah tsantsa ba na da'awa ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin, amin. Mun gode mu. Mun gode. Sai shirin tafiya. Ala awwal. To wai yanzu insha Allah ai mun ɗau hanya tuni.
Sai a tuntun mun Insha Allah mun nisa.
Insha Allah. Eh, insha Allah.
Sai da kai magana kalan dangin nan. Kawai sai wani abu ya faɗo mu. Sai kalan.